Musulunci abin da ya sani shine ya ba da sadaki, ya bashi mata, shikenan. Amma kaga wannan wahalar da ake ta yi a yau, ba Allah ne ya samu ba. Za a iya aure yanzu a ɗaga sau bakwai, a sake ɗaga ta takwas, har a ɗaga sau 10, da ƙarshe a fasa saboda kawai kayan daki ko kayan akwati. Duk musulunci ba ka gane ai, duk musulunci bai samu ba. Shi yasa za mu ta shan wuya. Kuma idan da za a babu ka'ida addini da Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, wannan liyunfiq zu sa'atin min sa'ati ba wai kawai ga wai bayan ka aure ta ba, hatta a auren ma kowa yayi daidai gwargwadon abin da zai iya. In akwati ɗaya Allah ya azurta wa mijin, haka ƙarfin shi ne, mun yadda ku bashi aure, mutumin kirki ne, eh, to ana da tabbacin zai riƙe muku amana, kuma daga baya Allah zai azurta su. So amma kaga jarabawan da Allah yake mana a yau shine da dama mata su a tunaninsu kuma ba zai canza ba har yau, kuma wannan ya tunanin ya fi ga mata, wasu mazajen su ma yanzu sun kama. Shine duk namijin da ya kasa yin akwati sai a ce wannan ba zai iya riƙe maka ya ba. Wa ya gaya maka? Nawa suka yi maka akwatin, suka yi duk abin da za a yi ta karere nan, daga ƙarshe abin da za a ce ke gagara. An shayi ko ba a yi? Nawa ne kuma wanda ba su yi abin a zo a gani ba, aka tsitsine wa kayan, daga ƙarshe kuma Allah ya azurta shi ya mata ɗaran abin da ake ma wasu ma. Ana samu ko ba samu? Ɗaran abin da ake zai mata saboda matar shi ce. Akwai abubuwa da yawa wanda zai za ku gansu a hannun mata da abubuwa na arziki da wadata wanda a lokacin auren bai mata ba, sai bayan auren ta samu. Ashe kaga ashe ba lokacin ake maganan arziki ba. Allah dama ya sha sharadin koyi saboda ni, arzikin kuma ni zan azurta ku, daga baya zan zo muku da arzikin. To da za mu gina wannan abin a haka, to zai zama za a samu sauƙi. Kuma me yake cewa, wannan gararan ba da mata ke yi a titi da samari za a rage shi, zinace-zinacen nan za a rage shi. Amma ina gaya muku, in ba irin wannan mataki aka ɗauka ba, muna nan da tsaurin mu ko, to haka za a yi ta tafiya. Ga matan nan namu nan suna ta yawo, sun zama karuwai da yawa, su sun zama yan lesbian dalilin rashin mazajen da za su aura. To da ka kaga a nan wajen da yi magana a nan wajen, kaga ya ce ba sharadi ba ne. Sadakin ma ana iya jinkirta shi in bai da shi yanzu, a ce sai idan har za a jinkirta sadaki, ba ita ce wajibi ba, wajibi ba ne a bayar. To idan har za a jinkirta sadaki a ce daga baya ka biya, wannan ya halatta a musulunci. To ina ga kayan ɗaki, ina ga akwatu, ina ga, ko kun fahimta, ina ga wannan? Ni na san auren da aka fasa, ranan da za a je ɗaura auren aka ce an fasa. Ni na je, mun je za a ɗaura auren lokacin a Kaduna, aka ce an fasa saboda wai dangin matan sun ga inda zai aje ta wai ɗaki ɗaya ne. Haka su suna son ɗaki ciki da falo da kuma kicin da bayi da komai da komai. Da haka su ɗaki ɗaya ba za su ba wa namijin da zai auri ma yarinyar su a ɗaki ɗaya ba. Haka aka fasa auren, ina gaya muku. Ko kun bayanci abin da kyau? To yanzu menene za ka yi tsammani dangane da abin da ya shafi wa abin da zai biyo baya? Allah sai ya hukunta su, Allah sai ya hukunta su. Ko a bukka za su zauna ba matar shi ba ne? In Allah ya nufin azurta su, ba zai azurta su ba? So da kaga hangen nan da ake yi, sai kaga mutane wannan taron da mata suke ta shiririta, in ba ku watsa shi ba, ba za a samu zaman lafiya ba. Da haka sai a zo a ce an kawo akwati, ku zo, ku zo ku duba. Ana zuwa aka ga abubuwa bai ba, sai a ta tsine maka, a tsine wa kayan, a tsine wa danginka gaba ɗaya. Ba haka ba ne? Haka suke yi. Da haka duk mutumin da ya yarda cewa shi sunna annabi zai bi, kuma ya yarda da tsarin musulunci, wala ku watsa wannan gayyar. Da haka idan an kawo kaya, ba uban da zai zo ya duba, kowa ya kama kanshi. Ba dai an kawo ba, to mun ba da ya, shikenan, mun yarda da nagartar mutumin, shikenan. Kuma muna da kyau tsammanin zai riƙe mana yarinyar amana. Dan ka samu mutumin da zai riƙe maka yarka amana ya fi ka samu wanda zai mata goma na arziki da ƙarshe aure zo ya mutu. Nawa nawa ne za su je su kashe duk kuɗaɗen da ake kashewa ta waye, a yi dina, a yi waye, a yi fati har kala uku, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, daga ƙarshe auren bai wuce shekara ɗaya ya lalace. Nawa aka yi?
To shi wannan riba bai aka samu? Wace riba aka samu? Kaga ba wace riba da aka samu. Ƙarshe dai yarinyar ta zama bazawara. So haga har yau mutanen ba za su koyi hankali akan wannan ba. Haka wannan taron siyan sai an watsa ta, sannan za a samu zama lafiya. Yarinya a jefa mata bakin jini da hawan jini, a ce ke ɗin nan baki goshi ba, yar uwarki wacce ta yi goshi, ko ba gaske fara ba? Sai ka ce ita ke ba da goshi da kanta. Kowa ba da arzikin shi ke zuwa ba. Ai ba girin girin ba ta yi mai ko a bari a shiga ɗakin tukunna, a bari tukunna a kwana 2, a bari ta haihu ɗaya magani, shin wannan abin da yake mata da gaske zai ɗore, ko da an zo burga lokaci guda ne, an hada karo karo, an hada an tura da kyar, an yi ƙarya, an tashi, shikenan kun sa albarka. Daga ƙarshe kuma da zuwa na ta wahala. Wallahi galibi irin wa'innan auren ba su albarka, ba su albarka. Ga matan nan da yawa suna son aure, amma abubuwan nan da kuka kallafa yanzu, kaga garin nan babban bala'in da suka ɗora wa kansu, inda ƙasar rai in ba su yi ba za su mutu. Duk talaucin gida, duk tsiyar gida, in dai aka ce auren na ya tashi ko wala duk inda kuɗi yake sai ka nemo shi, sai an yi ƙauyawa. Ƙauyawan nan da gangan gwari da ake ɗin nan, kuɗi ake kashewa ba mai ba ƙarami ba ɗan kaɗan ba. Ba haka ake ba? Kuɗi ake kashewa. Za a ga abokansa sun zo, sai a ce wane duk wannan contribution ɗin da za su haɗa maka, ba su yarda su baka kasa a aljihunka ba, sai dai a ce a gayyato DJ wane da wane a zo a yi rawa, a yi tsiya, a tsiyaci. Duk talauci sai sun yi shi. Bisa ga auren nan gaba ɗaya yake albarka. Kowace ga ta nan kuka take a gidan mijinta, ba ta samun kulawa da ya dace. Zunubi ne yawa, ba Allah ba zai bar ku zauna lafiya ba. Ku bi sunnar Manzon Allah, ku bi shiriyar Allah, sai Allah ya wadata ku, ya sa kwanciyar hankali, ya sa. To ga kunan kuna nan kuna ta shirme, ga mazajen ma sun fita sha'aninku saboda an yi gayye tsiya an watse. To kuma ina kuma kwanciyar hankali ina yake? Fitina da ake a garin nan kenan. Mafi munin abin da nake gani a garin nan kenan shine idan za a yi aure, sai a kira wani bagware ya zo ya sha, sai an siya mai giya ma. Musulmi ne za su siya mai giya da kuɗinsu ya sha, sannan ya kwana yana kiɗi, kiɗin gwarawa ake cewa ko. Matan aure da 'ya'ya su zo su yi ta rawa, su kwana a wajen har kiran sallah asubahi suna rawa. A zo a yi shaye-shaye, a yi zinace-zinace a wannan ɗaurin auren, ka ce zai za albarka? Ina albarka a cikinsa? Duk yadda kake karantar da mutane addini dangane da wannan, wallahi ka bari su lokaci ya zo ka gani. Sai kuma an gama, sai a je a yi walima ta munafinci, a gaiso wasu wawayen malamai su zo suna shirme. Ga munkarin can, ga munkarin can. Shi yasa na gaya muku a garin nan ba a bani gayyatan wa'azin aure, ba a bani, saboda ba zan je ba ne, tunda an yi badala, ko ba haka ba? Ba zan je ba ne, ba zan je ba. In dai da gaske wa'azin za a yi, to a yi wa'azin, amma yan badala za a yi, ba zan je ba. Sai na gama, sai kun gama badalan ku kira nan wa'azi, ko kuma sai na gama wa'azin sannan ku tafi badala. To me aka yi? Baya ba zani. To wannan albarka ake nema. Yara da yawa a gidaje yau gashi nan sun zama in lesbian dalilin rashin auren nan. Wasu sun zama masu yin masturbation dalilin rashin auren nan. Cututtuka ya kama su, sai disbajin ɗin kansu da kansu. Kai, in akwai lokacin da ya kamata a ba da muhimmanci game da matsalan aurar da 'ya'ya da kuma sauƙaƙa al'amuran aure don a rufa wa juna asiri, ba kamar wannan zamanin na social media. Imam Bukhari cewa yi aure a irin wannan zamanin, a aure fa, ya ce ya fi aikin hajji, ya ce ya fi aikin hajji a zamanin fitina. Mu kuma babu wani zamanin fitina irin wannan zamanin ta social media. Sai Malam Kabiru, da kai muka yi wani kesa Yaro, yarinya ce fa ta zo, aka zo da ita har gidana ta zo, budurwa ce. Uban wai manemi ya fito, ba zai ba shi auren ba saboda ko ɗan sanda ne ko waye shi bai gama shi kawai dai kawai bai mishi ba. An duba an ga mutumin kirki ne, ba da wata matsala. Yarinyar nan abin da ta gaya mana ba za ta iya gaya wa iyayen ba. Cewa ta yi, eh, yawwa, kaji kisan an ce abin da ya faru, na gode maka. Asalin abin da ya faru shine an ce ya biya dubu nawa? 200,000. Menene sadaki? A sadaki ne? Sadaki aka ce ya biya 200,000. Ya ce shi kuma nawa zai biya? Ya ce wallahi ƙarfin shi shine 150,000 zai iya biya. Ta kan 50,000 uban ya ce sai dai a fasa auren. Yarinyan aka zo da ita har gidana, ta ce wallahi in aka wuce wannan lokacin ba a mata aure ba, ta san yadda za ta yi da rayuwarta ba. Ta ce yanzu bala'in da take ciki, ta fara masturbation, istimna'i, saboda irin ƙarfin sha'awar da take da shi. Haka ta faɗa, haka ta faɗa mala, haka ta faɗa mana, haka ta faɗa mana. Yarinya ce duka bata wuce shekara irin 17, 18 ba. Wannan haka ta cire kunya ta gaya mana wannan magana. Ba za ta iya gaya wa ubanta ba, ba za ta iya gaya ma mahaifiyarta ba. Wallahi ba shiri na sa na ce a nemo mahaifinta. Aka je aka nemo shi, ya zo har gidana muka zauna. Na ce ba zan bayyana maka komai da komai ba, amma ya kamata ka ji tsoron Allah. Na ce 50,000? Na ce ya faka bai yarka ta yi zina, ya baka bai yarka ta dinga gantala a titi. Mutum ne yana da sana'arsa, ɗan sanda ne ma ko akan 50,000. Ya ce ai na ce maka tunda har an tabbatar da mutumin kirki ne, kaga wannan shine rabanta. Wataƙila in ya wuce ba a san wani rabon ba, ko dai na alheri ko na sharri. Sannan daga baya sai ce zai je ya nazari. Daga nan ƙarshe sai ya nazarin, sai ya haƙura, sannan aka yi auren. Shikenan sai ba an zauna kuma yanzu aka sana nan gida, tana zauna, suna zauna lafiya. Kaga yanzu kalmar da ta faɗa mana ba za ta yi gaya mashi ba, ba za ta yi gaya mamanta ba, amma ta gaya mana cewa wallahi. To yanzu wannan kar ka ɗauka cewa idan an fasa auren a haka za ta tsaya. Maganar zina ne kawai, za ta shiga wani hali ne. To kun ga irin halin da yaran ku suke ciki. Ko da wasa yarinyar ka ta nuna aure take so, kar ka yi wasa ka aurar da ita. Ko da wasa ta nuna, kar ka ce a'a wallahi ne sai ki, kar ka fara. Yace Allah ba da alkhairi a cikin ɗakin mijin naki, in kina da rabon karatun, Allah ya ba da sa'a. Ga sunan irin wannan abin da kuke gayi nan da yawa sun zama 'yan lesbian, suna da ƙungiyoyi a makarantun bodi, suna da ƙungiyoyi a jami'a. Da yawansu sun lalace ne dalilin rashin aurar da su da wuri. Kun ji masifar da kuka jefa yayanmu. Me ya jawo? Social media, zamanul fitan, zamanin fitina irin wannan zamanin shi ne muke gaya musu. Ka gani?